A jiya ne Talata, 18 ga watan Bakwai, shekarar 2023, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, ya sauka a jihar Katsina, inda ya je ne domin isar da saƙon ta'aziyya da kuma jaje zuwa ga hamshaƙin mai kuɗi Ɗahiru Mangal, wanda bisani kuma ya kawo ziyara ta musamman a gidan gwamnatin jihar Katsina, inda mai girma gwamnan jihar Dr. Dikko Umar Radda tare da tawagarsa suka tarbi baƙuncinsa, inda suka tattauna akan sha'anin matsalolin tsaro da ya addabi yankin na jihar Zamfara da Katsina. Kamar dai da kuka sani, Dikko Umar Radda ya yi shirin ɗaukar 'yan bijilanti ƙwara 2,400 waɗanda za a baza cikin dajin na Katsina domin ainihin yaƙi da 'yan ta'addan domin kawo ƙarshen matsalolin rashin tsaro. Kamar yadda gwamnan jihar Zamfara ke ƙoƙarin aiki da sojojin Najeriya domin a magance matsalolin a wannan yanki na jihar Zamfara.